Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. So here's another rhythm of 6 beat. So with 6 beat, you could be really creative with it. So this rhythm right now, I mean, there's so many that you could make up, and this rhythm is similar to previous ones. It goes like this. So the mantra for this one is, well, the first sound is, because in learning these different rhythms, to try to stick to the rhythm and say them is very difficult when you're counting out 6 beats. You try to understand, like, at what place does a certain bol go in between the 6, or does it go in between the and? So it may not always be possible to try to maintain the rhythm, but we should try to understand that the key on the whole numbers, we should understand which bol or sound is on the whole number. So the first sound is da, and da starts on 1. So it's the mantra is, I'll just say the full mantra out, is da da ti da da ta ta din ta da ta da ta din ta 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 ti ta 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 ka ta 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 ka ta ta ta. I'll say it one more time. The mantra is there, even if I mess it up, it's on the screen. So da da ti da da ta ta din ta da ta da da din ta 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 ti ta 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 ka ta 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 ka ta ta ta. So the first bol or sound is da, and that starts on 1. And the third sound is bol or sound, bol or sound is ti, and that's on 3. And the 1, 2, 3, 4, 5, and the fifth bol or sound is da, and that's on 3. So da da ti, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. Da da ti da da. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. So da ti da da. So we should try to understand which sounds, it'll help us maintain rhythm, which number are on the whole numbers, which bol are on the whole numbers, because it's hard to maintain the in-between beats. So 1, 2, 3. So da is on 3. So then the next sound after da da ti da da ta ta, it's ta ta din ta da, ta ta din ta da. So da da ti da da ta ta din ta da, da da ti da da. Just stop right there. Da da ti da da. So after da da ti da da, it's ta ta din ta da, ta ta din ta da, ta ta din ta, ta ta din ta da, ta ta din ta da. So da da ti da da, da da ti da da ta ta din ta da, da da ti da da ta ta din ta da. So after da da ti da da ta ta din ta da, the next rhythm is ta ta da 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 ti da da ta da da ti da da ta ta din ta da ta da ta din ta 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 da ta din ta da ta ta da ta din ta da ta ta da ta da ta din ta da ta ta da Pretty much the same, but it's closed. So it's ta ta, capital T, ta ta T ta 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 ka ta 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 ka ta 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 ka ta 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 T ta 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 ka ta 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 ka ta ta ta. Then you repeat the beginning phrase again. Da da ti da da ti. So after that it's da da ti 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 da. So that's what. So it's similar to our last, some of the previous lessons. So I'll do it to a melody. The mantra is there, so it may seem difficult at first, but it's possible to get. Here we go. No. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. So with this one, you can also go right here, like we did in the previous lesson. So instead of going back to the beginning, you could go to this one. So you could see that they're pretty much exactly the same, but one is using open bowl and one is using jins and finger guides. So you can see that they're similar. So you can also do that, Hare Krishna.